بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan sabon masallaci na Juma'a na anguwar Runde Baru, kusa da kasuwan Buhu, a cikin garin Jimeta Yola. Insha Allahu za mu tattauna akan abin da ya shafi himma ta zuciya, ko mu ce ta niyya, da kuma ta gabbai. Wanda dukkan abin da za ka yi a rayuwarka tana ta'allake ne da himmarka. Duk abin da ka sa a gaba, ko na addini ko na rayuwa, idan baka da sidqul azima, wato himma ta zuciya ta gaske, abin ba zai yiwu ba. Sai idan da gaske kake har zuciyanka kana son ka yi wannan abun, to idan ka tinkare shi, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya taimake ka. Wanda wannan shine ake ce masa al'azam ko al'azima. Suna cewa shine azmul qalbi ala imda'il umur, wato zuciyanka ta himmantu wajen zartar da al'amuran da kake son ka yi. Wani yana son ya yi abu, to amma kawai buri ne ko a baki ne, amma zuciyansa ba ta da himman yin wannan abu, wato ba da ƙarfin niyya na yin wannan abu, to sai kaga abun kuma ba zai yi ba. Duk abin da ka sani sai akwai manufa mai ƙarfi a zuciyanka kafin yake tabbata. Amma idan kawai hira kake yi ko kawai tunanin abun kake a zuciyanka, to kuma za a daɗe ba a cimma nasara ba. Irin wannan himma da ita ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa annabawansa nasara. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya ware wasu daga cikin su ya ce musu ulul azmi, wato ma'abota himma na zuciya. Amma dukkan annabawa suna da himma wajen isar da saƙon da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta musu su isar. To sai dai wasu sun fi wasu azima, wasu sun fi haƙuri, wasu sun fi wasu haƙuri da juriya a cikin abin da suke isarwa ɗin. To idan ana misali na himma, to ana misali da annabta ne. Wani yana cewa himmatun tandahu thurayya wa azmun nabawiyyun yuza'zi'u al-ajbala. Yana da himma wanda tana iya tunkuɗo wani gaji abin nan, wani tauraro da ake cewa kaza da ‘ya'yansa da ‘ya'yanta. Wato himmarsa gani yake kamar zai iya taɓo sama ma. Sai yana da gaskiyar niyya cewa zai yi abun kamar iri na annabawa. Wani ya ce lahu himamun la muntaha li kibariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahr. Yana da himmomi wanda manyan ba su da iyaka, amma himmarsa ‘yar ƙarama ta fi zamani himma. Kun san zamani duk abin da ya sa a gaba sai ku ga ya zo da shi. Da ba jirgin sama, zamani ne kawo shi, himma ce ta mutane. Babu handset, ba waya, zamani ne kawo ta. Babu kwamfuta, himma ce fa. Wani ne kawai ya ce bari ne ƙirƙiri wani abu wanda za a dinga sadarwa da shi ba tare da waya ta jonu da waya ba. Ya tinkari abun da gaske yake yi, sai Allah ta ya taimake shi kuma sai abun ya yiwu. Sai aka samu intanet, aka samu hanyoyin sadarwa na zamani. Da yi abun wasu ma suka ƙara himma, wannan ya bullo da wannan, wannan ya bullo da wannan. Haka ne ake samun dukkan ci gaban da ake samu. Amma ina kawai buri ne a zuciya cewa zan yi kaza, zan yi kaza, baka tinkari abun ba, to ai babu ran da za ka yi shi. So annabawan Allah da aka aiko su zuwa ga mutane da sabon addini, Babu irin wannan addini. Jama'a su bautan gumaka suke ko su san ma Allah ba, amma mutum shi kaɗai za a aiko shi wajen dubbunnen mutane ko miliyoyi a ce je isar da wannan saƙo. Kai tsaye idan ka gaya wani zai maka inkari ya ce bai yadda ba ne, kuma galibi mutane ba za su yadda ba. Amma saboda himmansu suka dinga isarwan suna haƙuri har sai da addinin su ya mamaye duniya. To shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa manzala sama yayi haƙuri kamar wajen isar da saƙon nan, kamar yadda annabawa ulul azmi suka yi haƙuri, su Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata cikin Sunan na Nasa'i, hadisi ingantacce daga Shaddad bin Aus, ya kasance a cikin sallah yana roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya ba shi himma ta niyya, wato duk abun da zai yi ya zama har zuciyarsa da gaske yake son zai yi shi kawai, ya tinkari abu, domin Ubangiji ta'ala ya ba shi nasara cikin al'amari. Shaddad bin Aus ya ce manzala sama ya kasance ya ƙulu fi salati, yana faɗa a sallansa: Allahumma inni as'aluka thabata fil amri wal azimata ala rushdi wa as'aluka shukra ni'matik wa husna ibadatik wa as'aluka qalban saliman wa lisanan sadiqan wa as'aluka min khairi ma ta'lamu wa a'udhu bika min sharri ma ta'lamu wa astaghfiruka lima ta'lamu. Manzo sa ya Allah, ina roƙonka tabbata a cikin al'amura da kuma himma akan shiriya. Ina roƙonka in gode maka akan ni'imominka, ina roƙonka yi maka ibada mai kyau, ina roƙonka zuciya wanda take kuɓucecciya da harshe mai gaskiya, ina roƙonka dukkan alkhairin da ka sani, ina neman tsarinka daga dukkan sharrin da ka sani, ina neman gafaranka daga abun da ka sani na zunubaina. Manzala ta sama ya roƙi Allah ya tabbatar da shi a cikin al'amura. Allahumma inni as'aluka thabata fil amr. To wannan abu ne mai wahala. Idan abu na ɗaukaka ne, mutane kowa zai ce zan yi. To amma masu tabbata a kai har su cimma nasara, su samu abun su kai inda ake son su kai ɗin, to su ne ‘yan kaɗan, su ne kuma wanda Allah ya ba su sabati, tabbata a cikin al'amarin suka kai inda ake son su je ne. Shi yasa ne ce li kullin ila sha'bil ula harakatun walakin al-azizu fi rijali thabatu. Kowa idan fage ne na ɗaukaka yana da motsi, yana da motsawa. Zan yi kaza, masu neman kuɗi suna da yawa, masu iya jure wahalan ‘yan kaɗan ne, masu neman ilimi suna da yawa, masu iya jure wahalan ‘yan kaɗan ne, masu neman shiriya suna da yawa, masu iya jure wahalan har su kai gaci sun su ne ‘yan kaɗan. Duk abin da aka ce maka wannan abu ɗaukaka ne ko yana da mahimmanci, to idan an kawo shi mutane da yawa ne za su ce za su yi. To amma waɗanda za su tabbata har su cimma nasara a kai inda suke son su kai ɗin, to su ne ‘yan kaɗan. Sai Allah ya baka sabati. Shine manzo su ake roƙon Allah ya tabbatar da shi a cikin al'amura, ya ba shi tabbata a cikin al'amura muhimmai da ya sa a gaba. Kai ma sai ka dinga roƙon Ubangiji ta Allah ya tabbatar da kai a bisa ayyuka na alkhairi da ka sa a gaba. Don ba dukkan wanda ya fara aikin alkhairi ne zai iya gamawa. Wa ma kullu nabin lil jamili bi fa'ilin wala kullu fa'alin lahu bi mutammimi. Ba duk wanda ya niyan aikin alkhairi ne yake iya yi ba, ba duk wanda ya fara ne yake iya gamawa ba. Wani ya niyan bai yi ba, wani ya fara bai iya gamawa ba. Sai ka roƙi Allah ta'ala ya tabbatar da kai har ka gama. Sannan roƙi al'azima ala rushd, wato shine himma akan abin da ya shafi shari'a. Idan kana neman shari'a ya zama da gaske kake yi tsakaninka da Allah, ka ɗauka cewa wani abu jihadi ne, kana roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da kai a kansa har ka samu shiriyar da ake nema. Shi yasa Ubangiji ta'ala ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kaga neman shiriya Allah ta'ala ambace shi da jihadi. To dukkan wanda yake jihadi yake ƙoƙari ganin sai ya fahimci shiriya, ko Allah ya tabbatar da shi akan shiriyan da yake a kanta, Allah ta'ala ya ce zan shiryar da shi zuwa ga tafarkina, ma'ana zan tabbatar da shi akan shiriya ne. To wannan shine azima, himma ta zuciya tsakaninka da Allah, Kake son shiriya ne, ta yaya za ka yi ka samu shiriya? Dole sai ka neme ta. Kamar yadda kuɗi in kana son su sai ka nema, gida in kana so sai ka yi gini, mata in kana so ka yi aure sai ka neme ta, sai ka himmantu wajen auren ka yi. To haka ita ma shiriya, domin ta fi su tsada gaba ɗaya wa'innan abubuwa. Ba abu mai tsada a duniya kamar ya zama kana kan shiriya, kana addinin musulunci yadda Ubangiji ta'ala yake so. Wannan shi fi komai tsada a duniya. Shi yasa manzo sun ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Wanda Allah yake nufin sa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. To wannan sai ka tsaya da gaske, har zuciyanka da gaske kake yi, sai Ubangiji ta'ala ya taimake ka, sai ya dora ka akan daidai din, kuma ka tabbata akan shiriya din, ka samu sabati a cikin sa. Manzo Allah suma yana roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da shi akan shiriya, ya ba shi himma da niyya mai ƙarfi akan shiriya din. Sannan ya ce ya Allah, ina roƙonka in gode maka ni'imarka, in gode maka ni'imarka. Wannan su ma da yawa mutane ba sa godewa Allah ta'ala a bisa ni'iman da ya musu, ko dai ba sa godewa da baki, ko kuma a baki suna godiyan amma a aikace ba sa godiya. Godiyar ko ana son ta a zuci da bakinka da kuma gabanka. Afadatkumun na'ama'u minni thalathatan yadi wa lisani wa dhamiran muhajjaba. Saboda haka zuciyanka, har zuciyanka in Allah ya maka ni'ima, to ka ji a ranka cewa Allah ya maka ni'ima ne. Sannan ka gode masa da baki, ka ce alhamdulillah. Ba wai kana hira da jama'a kana cewa na gode Allah, ko kai kadai ka jarraba kanka, ka ji ni'iman har zuciyanka Allah ne maka ita, kuma ka gode masa. Sannan a aikace kuma ka yi, ka sarrafa ni'iman inda Ubangiji ta Allah yake son a sarrafa ta. Kar ka rena abun da Allah ya baka, ka gode masa akan kaɗan ɗin, sai ya ƙara maka, sai ya zama mai yawa. Kar ka dinga duban na sama da kai, ka dinga duban na ƙasa da kai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man huwa dunakum fa innahu ajdaru alla taziru ni'matallahi alaykum. Kar ka duba na sama da kai, ka duba na ƙasa. Manzon sun ce wannan shi zai sa ba za ku rena ni'iman da Ubangiji ta'ala ya muku ba. To idan ka gode masa, Allah ta'ala yana son mai godiya, sai ya ƙara maka kuma ya sa maka nitsuwa a cikin wannan ni'iman, sai ka more ta yadda ya kamata a more ta, ka yi walwala a cikinta, ka samu kwanciyar hankali irin wanda ake buƙata. Amma idan baka gode masa ba kuma, to Ubangiji ta'ala zai ɗanɗana maka kuɗa. Ga ni'ima kana tare da ita, amma kuma cikin damuwa da wahala kake da tashin hankali, babu kwanciyar hankali, babu nitsuwa. Ubangiji ta'ala ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ta'ala ya shaide in kun gode min zan ƙara muku, idan ko kun butulce min kun ƙi godiya, to azaba ta mai tsanani ne, ma'ana zan ɗanɗana muku kuɗar ku. Ga mulkin ya baka amma cikin wahala kake, ga dukiyan ya baka kana cikin bone da wahala, baka jin daɗi, ga ilimin ya baka amma cikin damuwa kullum kake, baka mori wannan ni'iman da Allah ta'ala ya baka ba. To duk abin da Allah ya maka na ni'ima yana buƙatan ka gode masa sai ya ƙara maka, a nan ne zaka samu kwanciyar hankali. Manzo da sama yana roƙon wannan. Sannan manzo sama ya roƙi Ubangiji ta'ala ya azurta shi da kyakkyawar ibada, wa husna ibadatik. Shi ma na abu ne mai tsada. Ibadanka tana yin kyau idan ka yi ta don Allah kuma ta dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nan ne ibadan za ta yi kyau. Idan babu ikhlasi a ciki, ba don Allah kake yi ba, wannan mummunar ibada kake yi, Allah ba ruwansa da wannan, bai zai karɓa ma. Idan baka yi ta a bisa yadda manzon Allah sama ya tsara ta zo da ita ba, wannan ka ci gyaran Allah, ka ci gyaran manzon Allah sama, ka ce ba su iya ba, naka kake yi. Allah ta'ala babu ruwansa da wannan. Shi yasa da Allah ta'ala faɗa cikin suratul Mulk ya ce alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala shine ya halicci mutuwa da rayuwa don ya jarrabe ku wa yafi kyawun aiki, wa yafi kyawun aiki. Fudail bin Iyad ya ce ai akhlasuhu wa aswabu, wa yafi tsarki, aiki mai tsarki, sannan wa yafi aiki wanda yake na daidai. Sai suka ce to me ma'anan aiki mai tsarki ko mai wanda yake kan daidai? Yace aiki wanda yake kan daidai shine wanda yake dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aiki mai tsarki kuma shine wanda ka yi shi don Allah. Was-sawabu wal khalisu ma kana lillah was-sawabu ma kana ala sunnah. Aiki wanda yake mai tsarki wanda aka yi shi don Allah, Wanda yake na daidai kuma shine wanda aka yi shi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a ce duk abin da zaka yi na ibada, na bautan Allah, ka san Allah yana son sa ne, ya yarda da shi, Alqur'ani ya zo da shi, ko manzon Allah sama ya zo da shi, ya shar'anta shi, sannan kuma tsakani da Allah kake yin sa don neman yardan Allah, ba wai don ka burge wani ko ka samu shiga wajen wani ko ka samu wata ɗaukaka ta duniya ko kuma ka ba wani haushi ba. A don Allah kake, don neman lada. Wannan su ne kaɗan a duniya. To sai ka roƙi Allah subhanahu wataala ya baka. Wani yana yi don ya samu shiga wajen jama'a, wani yana yi don ya samu ɗaukaka, wani yana yi domin ma ya ba wani haushi. Ibada yake amma don ya ba wani haushi ne, wai wani zai ji haushi idan ya yi, saboda haka yake yi. To kaga duka wannan babu ikhlasi. Wani shi ya kirkiro nasa ko kuma kirkiro masa aka yi. To sai manzo sun yake roƙon Allah ya bashi kyakkyawar ibada wanda zai yi ta don Allah kuma ta dace da shari'ar Allah. To kai ma haka ya kamata ka yi, ba wayonka ba ne, ba dabaranka ba ne, bayan ƙoƙarinka na gane shiriyan da kuma yaƙan shedan a zuciyanka ya zama don Allah kake, kuma sai ka haɗa da addu'a, Ubangiji ta'ala ya taimake ka. Shi yasa manzo Allah ya koya Mu'adh bin Jabal, ya ce ya Mu'adh, inni uhibbuka, Mu'adh, ina son ka. Sai ya ce masa la tad'anna an taqula dubra kulli salatin Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Mu'adh, ina son ka, kada ka bari bayan kowace sallah ka dinga cewa Allahumma inni ala dhikrika, ya Allah ka taimake ni akan ambatonka da tinaka da kuma godiya akan ni'imominka, sannan ka taimake ni akan kyakkyawar ibadanka, wato na maka ibada wanda take mai kyau. Kaga wannan kullum a ƙarshen tayyanka ana son kai wannan addu'an, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ya Allah ka taimake ni akan ambatonka da yi maka godiya akan ni'imomi da kake mini da kuma yi maka kyakkyawar ibada. Kullum a sallah ka faɗi wannan, kana roƙon Allah da ikhlasi, sai Allah ta'ala sai ya taimake ka. Sannan manzo sun ya ce yana roƙon Ubangiji ta'ala ya bashi kalban saliman, zuciya kuɓucecciya, wato kuɓucecciya daga dukkan aibi, zuciyar da ba shirka a cikinta, ba kafurci, ba munafurci, ba fajirci, ba tsafi, ba tsubbu a ciki, babu hikido, jin haushin wani ko yi wa wani abu nan fata mummuna, babu hasada a cikinta, babu kofi, babu sowa musulmi sharri da bayin Allah a ciki. Manzo sun yana roƙon irin wannan zuciyan, zuciyansa haka take. Ana karantar da kai ka roƙi Allah ta'ala ya baka irin wannan zuciya. Ita ce zuciya wanda take salima. Wannan shi ma abu ne mai tsada a duniya, a ce zuciyanka fara ce a wanke take, tana cike da imani, tana cike da son Allah, da son manzon Allah sallallahu, da son addinin musulunci, da son bayin Allah na gari, da so al'umma alkhairi. Wannan kaɗan ne a cikin al'umma ake samun wannan. Ya zama dukkan cututtuka na zuci babu su a zuciyanka, amradul qulub. To mu roƙi Allah ta'ala ya ba mu irin wannan zuciya. Kuma wannan zuciya ita ne take amfani idan an je lahira, kamar yadda Ubangiji ta ce yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar kiyama rana ce da dukiya ba ta amfani, ‘ya'ya ba sa amfani, sai dai wanda ya zo da zuciya kuɓutacciya daga dukkan cututtuka na zuci. Ta kuɓuta daga shirka da bidiyoyi da camfe-camfe da tsafi da bokanci da hassada da jin haushin bayan Allah na gari. Idan zuciyarka ta kuɓuta daga wannan, to lallai za ta yi amfani a lahira, za ka samu matsayi a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Duk wanda zuciyarsa ta yi kyau, to duk al'amuransa za su yi kyau. Wanda zuciyarsa ta lalace, duka al'amuransa za su lalace. Kamar yadda manzo su yake cewa ala inna fil jasadi mudgha idza salaha salaha al jasadu kulluhu wa idza fasada fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Ku saurara ku ji, a jikin mutum akwai wata tsoka, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan kuma ta ɓaci to dukkan jiki ya ɓaci. Zuciyan kuma jujjuyawa take, ta kai ka nan ta jefa ka nan. Kaga dole ka dage da addu'a. Yana daga cikin addu'o'in da masu yake yawan yi, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta ce, yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Ya Allah mai zujjuya zukata, ka tabbatar da zuciyana akan addininka.
Aisha tace manzo sama yana yawan wato yin wannan addu'a. To ka roƙi Allah ta'ala ya baka zuciya mai kyau. Sannan na biyu, manzo sama ya roƙi harshe wanda yake mai gaskiya, ya zama duk abin da zaka faɗa gaskiya kake, babu ƙarya a cikinsa. Alaman gyaruwan mutum cewa shi bawan Allah ne mutumin kirki shine ya zama harshensa na gaskiya ne. Waje ali lisana sidiqin fil akhir. So da haka harshen ka ya zama gaskiya yake faɗa, to wannan shine alaman kai mutumin kirki ne. Amma idan harshen ka ƙarya yake faɗa da sharri da batsa da cin mutuncin mutane, to alaman cewa kai ba mutumin banza, alaman cewa kai ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza ne. Don duk wanda bai kame harshensa ba, bai zai iya kame sauran abubuwa na sabawa Allah ba. Idan mar'u lam yakhazun alaihi lisanuhu falaysa ala shay'in siwahu bi khazani. Idan mutum bai kare zuciyarsa ba, bai kare harshensa ba, to ba abin da zai iya karewa. Amma in ka tsare harshenka, to alaman wato kai bawan Allah ne mutumin kirki. Shi yasa manzon sama ya ce fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra la yahdi ila aljanna. Wato gaskiya tana sa mutum ya zama mutumin kirki. Idan ka zama mutumin kirki kuma makomanka aljanna ne. Wa innal kadhiba la yahdi ila al-fujur wa innal fujura la yahdi ila an-nar. Ƙarya kuma tana kai mutum zuwa ga fajirci. Ƙarya takan sa mutum ya zama fajiri, mutumin banza, fajircinsa kuma yana kai shi wutar jahannama. A sai gyaruwan harshenka shine gyaruwan sauran jikinka ne. Shi yasa maza sun ce innamal mar'u bi asgharihi lisanuhu wa qalbuhu. Mutum yana zama mutum da abubuwa guda biyu, harshensa da zuciyarsa. Idan zuciyar ta gyaru, harshen yayi kyau, a shikenan. Me ake nema? Zahiran da baɗinan kenan. Baɗininka shine zuciyanka ta yi kyau, kai ka sani, Allah ya sani. Zahirinka kuma harshenka ya yi kyau, ka sani, mutane ma sun sani, domin da su kake magana. Duk abin da yake fita a bakinka alkhairi ne yake fita. Wa qulu linasi husnan, aw mai kyau kake faɗa, kalmomi ne na alkhairi. To wannan sai ya sa ka zama bawan Allah mutumin kirki. Kuma wani abubuwa guda biyu su ne mutum ɗin, da zuciya da harshe. In ka cire su ba, duk sauran shirme ne kawai. Gawa ma tana da su. Lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lan yabqa illa suratul lahmi wad dami. Rabin mutum shine harshensa, rabinsa zuciyarsa. In ka cire ba abin da ya rage sai nama da jini kawai. Wannan ko ba wani abu ba ne, ba wani abu ba ne, dabba ma tana da su. To ka gyara zuciyanka, ka gyara harshenka. Maza sama yana roƙon Allah ta'ala ya gyara masa wannan, ya tabbatar da shi akan gaskiya. Sannan ya ce yana roƙonsa daga dukkan alkhairin da ya sani, kuma yana neman tsari ya tsare shi daga dukkan sharrin da ya sani, kuma ya gafarta masa abin da ya sani. Wato a nan kuma akwai mai da lamari zuwa ga Allah ta'ala. Kai alkhairai da kake neman, iya abin da ka sani ne kake iya faɗa. Amma akwai su alkhairai waɗanda sun fi ma waɗanda kake neman, kai baka san su ba, Ubangiji ta'ala shine ya san su. Ka ce ya Allah, ina roƙon alkhairanka da ka sani, kaga kenan wanda ni ban sani ba. Sannan kana ta neman Allah kare ka daga sharri kaza, sharri kaza, akwai wani sharrin kai baka san shi ba, kuma kila ya tinkare ka ma, Allah ta'ala ya sani. Idan ka roƙi Allah ya kare ka daga dukkan sharrin da ya sani, sai kare ka daga wannan sharrin. Haka nan kuma ya gafarta maka zunubanka wanda shi ya sani, kila kai baka san su ba ko ma ka manta su, baka san su ba ka manta, mutane ma ba su san su ba. To mutum baya alfahari ya ce a shi ai ya fita tas, mutumin kirki ne, baya komai. Ya kai ka san baka komai? Abubuwa nawa kai ka manta, sai ka je lahira ma tukunne aka baka fayil ɗinka sannan zaka iya tunawa. Ka saɓi Allah a can, ka saɓa a can, ka yi wannan laifin a can, duk ka manta da shi. Sai ka ɗauka kawai kai kan ka fita fari, baka da matsala, kai bawan Allah ne mutumin kirki. A'a, shi yasa Ubangiji ta ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku tsarkake kawo kanku, Allah ta'ala shine ya san waye mai tsoron Allah. Amma kai ba kai zaka yi ka bugi ƙirji ka ce a ai mu bayin Allah, ni bawan Allah ne mutumin kirki, mu ne na Allah. In kai haka ka shiga wato ɗabi'a irin ta Yahudu masu cewa nanu abna'ullahi wa ahibbahu, su ne masoya Allah, su ne kuma wato ainihin ƴaƴan Allah masu yi wa kansu taskiya. Shi yasa a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi, idan mutum ya zo ya baka a gaban jama'a ya ce kai bawan Allah ne mutumin kirki, to istighfari ya kamata kai, ka roƙi Allah ta'ala ya gafarta maka zunubanka. Sai ka dinga hararo laifuffukan ka in wanda shi wannan bai faɗa ba, in ba haka ba zai kai kai baro ka. Shi yasa idan yayi sunna ta manzo Allah sai ka ce Allahumma la ta'khudhni bima yaqulun Wa ghafir li ma la ya'lamun waj'al li khayran mimma yadhunnun. Ya Allah, kar ka kama ni da abin da suke faɗa, ma'ana sun kai ni matsayin da ban je ba, ya Allah, kar ka kama ni da wannan, ka gafarta min laifuffuka na da ba su sani ba, domin da sun sani kila ba za su faɗi haka ba. Ka sanya ni fiye da yadda suke zatona, ya zama na fi ma yadda suke zatona alkhairi. Sai kai wannan addu'a. Amma da za a banka da zunuban naka, a tallata su a faifai, ai ba ka kai labari ba kai. Wa ya san abin da kake a ɗakinka? Wa ya san abin da kake yi a wuraren da kake zuwa inda kai kaɗai ne? Babu wanda ya sani. To sai Allah ta'ala duk ya rufa maka asiri, bai bayyana su ba, bai ainihin abun nan ɗinsu ba, bai tona su ba, ta yadda mutane za su dinga ganin ka mutumin banza. Duka ya rulluɓa maka, ana ganin ka mutumin kirki, bawan Allah. Sai ka gode wa Allah akan wannan. Ya man satarta ma'ayibi wa mathalibi wa ja'alta kulla nasi kal ikhwani, wallahi law alimu qabiha sarirati la abas salama alayya man yalqani. Wani ya ce, ya wanda ya ɓoye laifuffuka na da aibubbuka na, ya sanya mutane duk suka zama kamar ƴan uwana, ya ce wallahi da sun san matsaloli na na sirri, zunubai na na sirri, wani ma ya haɗu da ni ko sallama bai zai min ba. Amma Ubangiji ta'ala ya lulluɓa su. To sai ka roƙi Allah kar ya kama ka da su. Ilahi la tu'adhibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni, yadhunnu an-nasu bi khairan wa inni la sharru an-nasi illa ta'fu anni. Sai ya Allah, ni ina yadda ni mai laifi ne, ni mai zunubi ne, ya Ubangiji, kar ka kama ni da laifuka na. Mutane suna zato na ni mutumin kirki ne, amma in baka yafe mini ba, to ni nafi kowa zama mutumin banza. Ka dinga jin wannan a zuciyanka, kana neman afuwan Ubangiji subhanahu wataala. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana neman Ubangiji ta'ala ya karɓa masa. To wannan addu'an gaba ɗayanta sai ka samu azma, himma na niyya kafin Ubangiji ta'ala yake karɓanta. Idan kana addu'a hankalinka na wani wuri, ko oho kake yi, har zuciyanka ba wai niyyanka ta gaskiya ba ne, Ubangiji ta'ala ba zai karɓi addu'anka ba. To inna la yaqbalu du'a min qalbin ghafi. Galibin su muna yin su ne ko oho kawai. Wani ma za a tare jama'a addu'a don ya burge ne kawai yake addu'a, don ya burge ne da kwakulo su addu'o'i ya burge jama'a, ba wai har zuciyansa Allah ya biya wannan bukatan ba ne. Haka nan kai ma kana yi hankalinka na wani wuri, baka tare da Ubangiji subhanahu wataala. To ta yaya za ka yi? Baka da azuma kenan, baka da azima, wato shine shirkun niyya, gaskiya na zuciya wajen zartar da wato ainihin al'amura. Shi yasa manzo sun yake faɗa, ya ce idza da'a ahadukum falyazami mas'ala. Idan mutum zai yi addu'a, to yayi himma da gaske ke yi wajen roƙon nasa, yana roƙon Allah ya biya masa buƙata, kuma yana ji ma Allah zai biya masa buƙatar nasa. Kada ka kana shakka shakka. Shi yasa ya ce kada ka ce ya Allah ka bani kaza in ka ga dama, Allahumma in shi ta fa'adini, ya Allah in ka ga dama ka bani. Kenan in bai ga dama ba kar ya baka. Sai ce to zaka tilasta wa Allah ne? Fa innahu la mukraha lahu, ba la mustakraha lahu, ba mai tilasta Ubangiji subhanahu wataala. So da haka ba za ka iya tilasta Allah ba, to sai ka yi addu'an kai tsaye, Ubangiji ta'ala ya amsa maka. Amma idan akwai shakka shakka a zuciyanka, ko a kana ganin Allah zai ya amsa ko bai zai, in ya ga dama ya amsa maka ko kar ya amsa maka, kamar kana neman ka tilasta masa ne. To kaga baka da gaskiyar niyya a zuciyanka. Ita ko addu'a muhimmin abu ne, ibada ne mai zaman kanta, wanda in baka yin ta ma kana cikin hadari a rayuwarka. Don manzo Allah sama ya ce man lam yas'alillaha yaghdab alayhi, wanda baya addu'a Allah yana fushi da shi. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Allah yana fushi in baka addu'a, in baka roƙonsa. Dan adam kuma in kana roƙonsa ne yake fushi. To shi Allah taskansa ba ta karewa, duke arzikinsa ba ya karewa, so yake kai ta roƙo, kai ta roƙo. To amma duk kuma wanda ya bar roƙon Ubangiji ta'ala a buƙatunsa, to sai Allah ya jarabe shi da roƙon mutane. Ya je ne ya kaskantar da kansa, ya je ne ya zudda mutuncinsa, wane bai mini bai zagi wane, zagi wane. Maimakon da zai addu'an da gaskiya ya himmantu wajen nema, Ubangiji ta'ala sai ya biya masa bukatan, sai kare masa mutuncinsa. La takhda'anna li makhluqin ala tama'in fa inna dhaka madarrun minka fi ad-din wastarzuqi Allah mimma fi khaza'inihi fa inna ma hiya bayna al-kafi wan nun.
Kar ka kaskantar da kanka wajen roƙon abun halitta, domin wannan kaskanci ne a addinin ka ma, kuma kai ma daga ganin fiskan ka ɗin ka ɗauki kaskanci lokacin da kake roƙa. Yace ka roƙi Allah ta'ala wanda arzikin yana tsakanin kafun da nun, ya ce kasance sai arzikin ya kasance. To kai ka samu azama tsakaninka da Allah kake yi. Kuma Ubangiji ta'ala shine yake shaidaɗin a roƙe shin kuma zai amsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ta'ala ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku, zan amsa muku. Yace masu girman kai ba sa roƙona za su shiga wutar jahannama suna makaskanta. Sai rashin addu'an girman kai ne. Wato kai za ka iya biya kanka buƙatunka kenan, ba ka buƙatan komi zuwa ga Allah. Shi ko Allah Allahu samad ne, shi ne abu nufi da biyan buƙata. Baka isa yau ka zauna zaman kanka ba. Allah shi ne mawadaci, ba buƙatan komi wurin kowa, amma cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah, ya ku mutane ku ne fakirai zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To saboda haka duk lokacin da baka da azima, baka da gaskiyar niyya, baka da himma wajen addu'a da roƙon Allah da gaskiya, to sai Allah ya jarrabe ka da rashin haƙuri da raki, ka je nan ka koka, mukan kaza kaza, kana ta kokawa, kana ta kai ƙaran Ubangiji subhanahu wataala, alhalin baka zo ka kaskantar da kai ka roƙe shi ba. So da haka daga nan sai ka samu matsala har abin kuma ya taɓa addininka. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Ubangiji subhanahu wataala yana saukowa a kowane dare zuwa ga saman duniya a lokacin da sulusin dare wato ya rage, wato shine kashi 1 cikin 3, ya saura alfijir ya fito da kaman awa 3 haka ko awa 4, sai Ubangiji ta ya sauko saman duniya, sai ya dinga shirya cewa man yad'uni fa astajibu lahu wa man yas'aluni fa udiyahu wa man yastaghfiru li fa aghfir lahu. Wane ne zai roƙe ni na amsa masa? Wa zai tambaye ni wani abu na bashi? Wa zai nemi gafaran zunubansa in gafarta masa? Haka Allah ta'ala yake faɗa. Wannan kuma a kowane dare, ƙarshen daren Allah da kansa ba yake nema. Wa zai roƙe ni in amsa masa? Wa zai addu'a na amsa masa? Wane ne zai roƙe ni wani tambaye ni wani abu na bashi? Wa zai nemi in gafarta masa zunubansa in gafarta masa? A lokacin kana ina? Ko kana bacci? Ko kana hira? Ko kana tare da wayarka kana ta mammatsawa? Kaga akwai abubuwan da ka bari. Kuma Allah ta'ala alƙawari ne, duk wanda ya azurta shi da yin addu'a ba zai haramta masa ijaba ba. Amma ita ma tana buƙatan sabati addu'an. Mene sabati? Kullum kana yi, kar ka ƙosa, kar ka ƙosa, kar ka ce a ni na yi ta yi ban ga amsa ba shikenan sai ka bari. To shikenan yanzu wannan abin da ka faɗan shi yasa ba za a amsa maka ba. Haka manzo sama ya ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Ɗayan ku ana amsawa ɗayan ku addu'ansa, kowa ana amsa masa addu'ansa matukan bai gaggawa. Suka ce me gaggawa? Shine ce da'autu da'autu wa lam yustajab li, na yi addu'a na yi addu'a na yi addu'a ba amsa mini ba. Kana faɗa haka shikenan ka karya addu'anka. Ka ci gaba da yi, Allah yana son naci, ka nace masa wajen yin addu'a ne. Idan ka nace masa sai ya biya maka wato ainihin bukatanka. To wannan duka azima, wato himma ta zuciya ita take sa mutum ya dage akan wannan, sai ya samu nitsuwa. Abinda Allah ta'ala ya biya masa na bukatunsa ko da kaɗan ne sai kaga sun ishe shi bai da matsala, don yana da wanda yake ganawa da shi idan dare yayi. Sannan bayan wannan himma ta zuciya ana buƙatan himma kuma ta gabbai, shine ulul himma. Zuciyanka a wanke take tas, ta ta'allaka ga Allah, da gaske kake za ka yi wannan abu, shikenan sai ka tinkara. Wai za azamta fatawakkal ala Allah. Idan kai himma ta zuci za ka yi abu, ka dogara ga Allah, ka tinkari abu, kowane irin abu ne. Wannan shine ake ce masa ulul himma, wanda suka ce shine istisgharu ma duna nihayati min ma'ali umur. Wato shine duk abun da ba ka buga ka buga ya gagare ka ba ne, to ka ɗauke shi ƙarami ne ko da babba ne abu, ka ɗauke shi kawai za ka iya shi. Komai girman abun in dai ɗan adam yana iya sa ba mustahili ba ne, ba wai zai yiwu ba ne, ka tinkare shi ka ɗauka dinga ganin sa idon ka ƙarami ne za ka iya shi. Kawai shi kenan sai ka tinkare shi.
Kana haka ko za ka ga taimakon Ubangiji ta'ala. Amma in ka tsorita da shi kana ga babba ne bai zai yiwu ba, shikenan ka riga ka karya. Ai ko faɗa ne mutum ya tinkare ka da shi, ka riga ka tsorita da shi kana ga zai kalmace ka, shikenan ya gama da kai. Amma in ka ji ba ka tsoronsa kwata-kwata, ko ya fi ƙarfin ka za ka samu abin da ka samu. Ballantana idan bai fi ƙarfin ka ba. To wannan shi ne ake cewa uluwul himma. Wani ya ce la astashilanna sa'ba aw udrika muna wa man qadat al a'malu ila lisabirin. Yace wallahi duk abu mai wahala ma ni sai na mai da shi mai sauƙi, har sai na riski burina, sai na cimma burina. Ai ba mu ba mai cimma burinsa sai yayi haƙuri. Kayi ta yi, kayi ta yau da gobe, kana ganin abun cewa wani yana ganin sa ba mai yiwuwa ba ne, kai kuma sai ka ɗauke shi mai yiwuwa ne, kuma sai ka ga Allah ta'ala ya taimake ka kai. Saboda ai ba himmar kan ba da ita ka dogara ba, kana tawakkali ga Allah ne, ka dogara ga Allah ne, himmar ka sababi ne. Al'amari la haula wala quwwata illa billahi, babu dabara ba ƙarfi sai da taimakon Ubangiji ta'ala. To idan Allah ya sa maka taimakon nasa shikenan sai ka ga abin yayi. In ko ka dogara da himman ka ne, to daga nan ka samu matsala. Idza lam yakun aunun min Allah lil fata fa awwal ma yajni alayhi ijtihaduhu. Idan Allah bai taimaki mutum ba, wannan ƙoƙarin nasa shine zai masa illa. To kaga ana hadawa ne da tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai mutanen sai suka zama wato kashi-kashi, kashi-kashi abin da ya shafi himma. Da ka samu wani yana da himma mai ƙarfi, azimul himma ne. Shi kan ba ya yarda da abubuwa laga-laga. In dai abun akwai na sama akwai na ƙasa, to shi na saman yake hararowa, na saman yake hararowa. Idan ya himmantu ko sai kaga Ubangiji ta ala taimake shi ya kai inda yake son ya kai. Yana son ya kai wata matuƙa ne. Yanzu akwai waɗanda suke hararo wani matsayi na tsakiya da suka sa himma sai Allah ya kai su matsayi na ƙololuwan ta inda ba sa sani. Suka kai matsayin da ba sa tamanin za su sani. Himma ce da gaskiyar niyya, da gaske suke har zuciyarsu, kuma suka sa himma a kai sai Ubangiji ta Allah ya taimake su suka kai, suka cimma wannan burin. Sai suka kai inda ma da a gaya wani a farko ya kai zai kai wannan matsayin, wallahi zai ce ƙarya ne. Kai ma ba za ka yi da za ka kai wannan matsayin ba, amma tun da ka himmantu kana yi sai ka ga abin da ya ture wa buzu naɗi, to kawai shi kenan sai Allah ta'ala kuma ya taimake ka sai kai wannan abu. Na sha babu kissa Abdullahi bin Abbas, yana yaro manzo sama ya rasu, ya ce wa abokinsa zo mu je mu ɗauki hadisai manzo sama wajen sahabbansa. Abokin ya ce haba kana yaro, yanzu ga manya-manyan sahabbai wa zai zo ya nemi ilimi wurinka? Sai share je ta nema. Yana raye ga an zo an kewaye Abdullahi bin Abbas, ana ta ɗaukan ilimi, ana fatawa, duk abin da aka yi jayan ya zo yi magana shikenan. Sai ce hadal fata aqalu minni, wannan saurayin ya fi ni hankali. Kaga himma ce, himma ce har zuciyarsa da himma kuma ta gabansa, yana zuwa yana ɗaukan karatun har Ubangiji ta'ala ya bashi wannan matsayi ɗin. To amma idan kana ganin ba za ka iya ba, ba za ka iya ba, to daga nan ka samu matsala. Annabiqatu al-Ja'di yana cewa balagna samaa majduna wa jududuna wa inna lanabghi fawqa dhalika malha. Yace mu himman mu ta kai ga mun hau sama, ɗaukakan mu da tagomashin mu ya kai har sama, amma kuma muna neman sama da sama ma, wato muna neman mu kai fiye da haka ma. Kaga kenan kamar yadda Bahaushe yake cewa ne, ka roƙi Allah da babban masaki. Eh, ba ɗan kaɗan ba, ka sa himma mai babban kake so, sai Allah ta'ala ya taimake ka. Shi yasa manzo ya ce wa idza sa'altumullah aljannata fas'aluhu alfirdaus. Idan za ku roƙi aljanna, ka roƙi alfirdaus, ita ce kololuwan aljanna. Kar ka dinga roƙon karama, a'a, babbar ita ce himmanka, ita ce himmanka. Ka dage kuma cewa sai ka shiga wato ita wannan, ka ji baka da wani nutsuwa in ba ka kai wancan matsayin ba. Amma ƙanana ƙananan abubuwa duk wa'annan kana ga ba su ne burinka ba, himmanka ta wuce su, can gaba kake son ka je, to sai Allah ta'ala ya kai ka matsayi. Duk wanda himmansa na abubuwan alkhairi ne ga ya tabbatar da su, kuma tsakaninsa da Allah yake har zuciyarsa, kuma ya dage akan wannan abun, galibi sai kaga Ubangiji ta'ala ya kai shi matsayin da ma baya tamani fiye da yadda yake zato. Abu Tayyib al-Mutanabbi yana cewa walam ara fi uyubi an-nasi aiban ka naqsi al-qadirina ala tamami. Yace ni ban taba ganin aibi a cikin aibubukan mutane ba Kaman tawayan mai iko akan cikawa. Za ka iya yin abu kuma sai kawai ka ji ba za ka iya ba, sai ka zauna kawai kai ba za ka yi abu ba, kuma alhali za ka iya. Duk a aibubukan mutane ba aibi irin wannan. Inda kowa irin ka ne, babu inda za a je. Addinin Allah ba zai je ko ina ba, rayuwa babu inda za ta je, babu wani ci gaba da za a samu. So da haka sai an tashi ne an ji za a iya din, kuma a dage akan za a iya din, sannan ake cimma nasara. To sai mutane suka kasu kashi uku. Akwai azimul himma, me wanda himmansa take da girma, zai iya abun, ba mustahili ba ne, ba wai abu ne wanda hankali ba zai yadda zai yi ba. Shikenan sai ya tinkari abun, ya sanya himmansa ya tabbatar da wannan abun, kuma yana yi da gaske yake yi. To wannan shi ake cewa azimul himma. Idan mutum yana da wannan, sai kaga duk abun da ya sa a gaba kuma sai kaga yayi, sai a dinga mamaki, sai a ɗauka wata baiwa ce. Ha, akwai baiwan, amma ta samu himma, ta samu himma. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ba wahayi yake yi wa bawansa ba, annabawa su ake musu wahayi, su ma suna da himma. Annabawa ma da ake wa wahayin abubuwa suna da himma, amma da ba annabi ba ana masa wahayi ne? To himma ce kawai, duk abun da ya sa a gaba wanda zai iya yi, dan adam zai yi shi, sai ya tinkare shi ya ce sai ya yi shi, kuma sai kaga Allah ya taimake shi ya yi. To amma wani yana da iko irin nasa, sai ce kai, wannan wa zai iya yin abun da wani zai iya yi? Wannan ai wannan dan baiwa ne, dan baiwa ne. Wani malami mu a Kano yana cewa, to kana cewa dan baiwa ne kuma kana gani ya fi ka himma, to kai da ba dan baiwan ba ya kamata ka fi shi himma ne ko? Tunda shi dan baiwa ne, ya kamata kai himman ka taninka nasa, tunda kai ba dan baiwan ba ne. Amma ka zauna kawai ka yi shiru, wai ne dan baiwa ne wai. To yaushe ya samu baiwan da ita aka haife shi ne? Ka je ka tambayi tarihinsa, labarinsa kafin ya kai wannan matsayin, ya aka ya kai wannan matsayin. Himma ce. Himmatun tandahu thurayya wa azmun nabawiyyun yuza'zi'u al-ajbala. Himma ce irin mai girgiza duwatsu, manya-manyan duwatsu, ya tinkare su har ya kai matsayin da ya kai. Kai don me yasa ba za ka yi wannan ma? Kaga wannan su ne masu himma kenan. Idan kana da irin wannan himman, manya-manyan abubuwa ma sai kaga sun zame maka ƙanana. Manya-manya wanda wani abu yake ga ka wannan babba, kai ka ɗauke shi ba da wani, wani ka kalmashe shi ka wuce kawai, shi ko yana ne yana tsoron abu, yana nan babu inda ya je. To wannan shi ne abin da musulunci yake so, mutum ya zama mai irin wannan himman. Sannan na biyu, akwai wanda himmarsa karama ne, sagirul himma kenan. Shi kuma gashi yana da wato daman yayi abu, to amma kuma sai ya dinga jin a ransa wai bai zai iya ba. Wani abu da ake cewa shu'uru bin naqs, ni ba zan iya ba, ba zan iya ba, ba zan haka dai, ba za ka iya nan ma sai ta binka, ba ka da himma akan abun ma. Shikenan duk abubuwan ka sai su zama shirme. Al'amuranka na addini, al'amuranka na kasuwanci, na sana'anka, baka tsaya ka kyautata ta ba, kana ga wane ba za ka iya irin na wane ba. Shikenan duk abubuwan ka sai su sakwarkwace kawai akan ba za ka iya ba, alhalin kuma za ka iya. Wane nan da ya iya yi ɗin bai fi ka da komai ba. To kai don me yasa ba za ka tashi da himma ba? Ba za ka himma irin nasa ba? Himman ku ta zama iri ɗaya man, ka gani. Ka gani ko kuna kai fi nasa in kana ganin ya fi ka baiwa, na kai fi nasa. To amma mutum sai ya dinga jin shi ba zai iya ba, wannan abu ina zai iya yin sa? Sai kaga duk al'amuransa na ƙasa ƙasa yake nema. Kowane abu akwai na sama, akwai na tsakiya, akwai na ƙasa, amma shi kawai ƙasa ƙasa. Shi kawai iya wannan ma ni ya ishe ni, wannan ma ya ishe ni. Kana baya baya har Allah mai da kai baya. Ka dogara ga Allah ta'ala, Allah ne mai yi, ba kai ne mai yi ba. Inda kai ne mai yi shikenan, amma Allah ne mai yi. Bahaushe ba ya ce Allah ya ce tashi in taimake ka ba, duk da dai ba aya ne ba hadisi ba, amma dai ai ma'anar tana da kyau ko? Sai ka tashi, haka Allah yake so ka tashi din, sai ya taimake ka din. Amma kana zaune kawai, arziki zai zo maka ne kana zaune? Ba zai zo maka ba. Saboda haka dole ne sai ka tashi tsaye. To haka nan sauran dukkan abubuwa, hatta addini nan, wallahi in kana son addinin ka yi kyau sai ka sa himma, kuma sai ka yi da gaskiya zuciyanka, kana son ka fahimci shiriyan, ka zama bawan Allah mutumin kirkin, sannan zaka zama bawan Allah ne. Amma idan baka sa himma ba, to nan ma zaka samu matsala. Sannan akwai wanda zaka gan shi shi kuma kwata-kwata bai ɗauko hanyar ba ma, bayi da abun, bayi da cancantan yin abun, ba zai iya abun ba, amma ya dinga tinƙaho cewa wai shi zai yi abun. Yana ɗebo abubuwan da suka fi ƙarfinsa. To wannan shi ake cewa mai alfahari kenan. Mai alfahari ya tada duniya ba zai tsaye da ita, ba zai zaunar da ita ba.
Sai ka ɗauka cewa shi kan ya fi kowa, ya fi ƙarfin kowa, komai zai iya yi, amma kuma duk burgan banza ne, bai kama hanyar da ake yin wannan abun ba. Bayi da kifaya, bayi da wato abubuwa sinadari da ake buƙata na yin wannan abun, bayi da shi, da baki ne kawai yake faɗa, bayi da niyya a zuciyarsa da himma, kawai yana alfahari ne da baki. Wannan sunansa mai alfahari. Amma Allah ya jarabe ka da wani rashin lafiya ko wani nakasu a halittanka yanda ba za ka iya ba, ka ɗauki iya abin da za ka iya yi, wannan sai a ce kai ka san kanka. In ka san kanka, ka yi wa kanka kiyamun laili. Amma ba a buƙata, ba a son alfahari a rayuwa. Ka bi komi, ka bi shi ta inda ake yin sa, ta inda ba wai abun da baki ba ne kaza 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 shikenan sai ka zama kaza din ba. Ina dukkan wanda ya zama wani abu, to kar ka tona ya aka yi ya zama wannan abun, ko ka je ka tona domin ka ƙara wato ainihin samun wato ilimi da hanyoyi na yadda ake tinkaran al'amura. To wannan himman da muke magana a kanta, a ina ya kamata ka sarrafa ta? Kar ka je kai ta sarrafa ta akan abubuwa na banza wanda ba za su amfane ka ba a duniya da lahira. Wannan kawai ka yi ta'adin ƙarfi ne, kamar yadda ake cewa zaki mai ta'adin ƙarfi ɗan iroji. Kawai ka je ka ɓata ƙarfinka a banza, abin da bai zai amfane ka ba. To in kana da himma, ka sarrafa ta a wuri na alkhairi, abin da zai amfane ka ya amfani al'ummanka. Amma ba ka je kana ta yin himma akan abubuwa na sabon Allah ko na shirme wanda ba za su amfane ka ba, za su amfani wani ba, ba su da amfani a duniya da lahira. Wannan kayan aikin banza, sunanka wahalalle a duniya. Daga cikin wuraren da ya kamata mutum ya sarrafa himmansa akwai neman ilimi, ilimi na addini, ilimi na zamani, ilimi na sana'a. Duk abubuwan da yake na ilimi mai amfani, ka je ka sarrafa himmanka a wajen. Ka fahimci addininka, ka fahimci sana'arka, ka zama kana da wayewa na rayuwarka, domin rashin wayewar rayuwa ma zai cutar da kai ta inda baka tsammani. To ka sarrafa himmanka a wannan, shine abu na farko, domin ba abun da ke gyara mutum kamar ilimi. Idan kwakwalwanka ta yi kyau, to komai naka zai kyau, addininka ma zai kyau. Amma idan ba ka yi karatu ba, baka da ilimi, baka da na addini, baka da na zamani, baka da wayewa, to kwakwalwanka fa fanko ne. Dole za ka dinga kwaba, dole za ka zama wawa-wawa, dole za ka zama mai shirme cikin al'amuransa. Kuma idan ka nema za ka samu. Aljiddu yuduni kulla amrin shasi'in, aljiddu yaftahu kulla babin muqlaqi. Ƙoƙari yana kusanto da duk al'amarin da ke nesa. Ƙoƙari yana buɗe ƙofar da aka kulle. Man jadda wajada, duk wanda ya ƙoƙari zai samu. Wa li kulli mujtahidin nasibun, sai ka yi ƙoƙari ka samu iya abin da za ka samu. To saboda haka babu inda za ka sarrafa wato himmanka kamar abin da ya shafi neman ilimi, musamman idan kana matashi, domin kana gina rayuwarka ne yadda nan gaba za ka ci moriyan abun ta inda baka tamani. In kuma shekarun suka shige maka ba, to kuma sai dai kai ta nadama, ba za ka iya ba a nan gaba. Ka tsaya ka fahimci addininka, ka fahimci ilimi na zamani, ilimin sana'a, ka koyi sana'a domin ka samu rufin asiri. Sannan daga cikin abubuwan wuraren da ya kamata ka sarrafa himmanka akwai ibada da istiqama. Wato ibada shine bautan Allah subhanahu wataala. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Ka dinga bauta, ibada na farilla da na nafila. Sannan ka samu istiqama, shine tabbata akan da'a wa Allah subhanahu wataala. Ba ruwanka da sabon Allah, duk abubuwa na alkhairi so kake yi. Ka nisanta kanka daga abubuwa na haramun da saba Ubangiji subhanahu wataala. Idan kai wannan, to kai ka ci ribar rayuwa duniya, domin za ka samu duniya da lahiran gaba ɗayanta. Ubangiji ta ce innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun ulaika ashabul jannati khalidina fiha jazaan bima kanu ya'malun. So da haka sakamakon ka aljanna ne. Da ya tana cewa tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu. Malaiku za su dinga maka albishir da aljanna tun kafin ka bar duniya. To ka sarrafa himmanka wajen gyara imaninka da ayyukanka. Sufyan bin Abdullah al-Thaqafi ya zo ya samu manzon sa, ya Rasulullah, kulli fil islam qawlan la as'alu ahadan ghayrak. Ka gaya min wata magana a musulunci da ta tattaro min addini, baran tambayi kowa ba in ba kai ba. Sai ce kul amantu billahi thumma istaqim. Ka imani da Allah, ka daidaita akan tafarkin Allah.
To ka himmantu wajen bautan Allah, ka himmantu wajen istiqama, shine ka zama mutumin kirki, bawan Allah, mai bin umarnin Allah, mai nisantan sabon Allah. Sannan abu na gaba shine ka sarrafa himmanka wajen bincike akan gaskiya. Duk inda aka saba kake ganin wannan abu, wannan ya ce kaza ne gaskiya, wannan kuma sai ya ce kishiyarsa shine gaskiya. To kai himmantu wajen gano ina gaskiyan take, domin ka samu shiriya. Idan baka gane gaskiyan ba, kana cikin matsala. Idan an cuɗa maka gaskiya da ƙarya aka mai da ita gaskiya, ka samu matsala. Ko aka mai da ita ƙarya, ka samu matsala. Dole ka ware gaskiya, sannan ka ware wato ainihin ƙarya. To ta yaya za ka yi? Sai ka yi himma, sai ka yi ƙoƙari, sai don Allah kake, sai ka bar saɓawa Allah subhanahu wataala. Ubangiji ta ce, ya allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Ya ku wanda kuka yi imani, in kun ji tsoron Allah, Allah zai ba ku rariya, sikeli da za ku dinga bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. In dai kana da sidqun niyya, kana da azima, da gaske kake yi tsakaninka da Allah, kana neman gaskiyar ne, to sai Allah ta'ala ya fore maka ka bambance ƙarya da gaskiyan, sai ya ɗora ka akan shirya ne. Ka sarrafa himmanka akan wannan ya fi komai. In ba haka ba, wani zai zo ya ɗora ka akan shirka ya ce maka tauhidi ne, ya ɗora ka akan kafurci ya ce maka musulunci ne, ya ɗora ka akan bidi'a ya ce maka sunna ne, kuma sai ka tafi a haka. Ya ce maka wannan abu ibada ne kuma sabon Allah ne. To himman ka ya zama wajen wato ainihin fahimtar gaskiya, kuma tsoron Allah shi ne zai sa maka ka samu wannan. Da gaske kake tsakaninka da Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah zai sanar da ku gaskiya, zai dora ku akan shiriya, ku gane inda gaskiyan take. Amma idan ya zamana ba gaskiya ne a gabanka ba, to shikenan za a ɓadda kai ko a yi ta bol da kai, ka kasa gane wanne ne gaskiya. Kwakwalwanka ta ruɗe, wanne ya ce maka kaza, wanne ya ce maka kaza, sai ka ɗauka da ƙarya da gaskiya duk addini ne, da shiriya da ɓatan sai ka ɗauka duk addini, saboda baka sarrafa himmanka wajen ka gano haƙiƙanin inda gaskiyan take ba. Sannan kuma ka san su wane ne malamai na Allah wanda za su ɗora ka akan gaskiya. Su ne al'ulama'ur rabbaniyun. Walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna nasa wa bima kuntum tadrusun. Malamai na Allah masu ɗora ka akan alqur'ani da hadisi. Aljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqani, nassun min alqur'ani aw min sunnatin, wa tabibu dhaka alalimu rabbani. Malami na Allah ya ɗora ka akan Qur'ani da hadisi, to a nan ne zaka gane inda gaskiyan take. Imam Malik ya ce, inna hadha al-ilma huwa damuka wa lahmuka wa anhu tus'al yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khudhu. Ilimin shi ne jininka da tsokanka, za a tambaye ka ranar kiyama dangane da shi, to ka duba kuma wurin waye ya kamata wato ainihin ka ɗauki iliminka. Sannan daga cikin wuraren da ya kamata ka sarrafa himmanka shine ka sarrafa himmanka wajen neman halal. Bayan ka sarrafa himmanka wajen neman ilimi na addini da na zamani na sana'a, ka sarrafa himmanka wajen gano inda gaskiya take, to ka sarrafa himmanka kuma wajen neman halal, neman abinci, domin idan baka nema to za ka kaskanta a duniya, kuma addinin ka ma ba zai tafi daidai ba. Za ka dawo kana bara, za ka dawo kana cin haramun tunda baka da halal ɗin. To shi ko wannan neman shi ma sai ka tashi ka yi himma. Shi yasa sai na Umar aka ce ga can wasu a masallaci suna zaune, wai su masu tawakkali ga Allah, ba sa neman kuɗi, ba sa sana'a. Sai ce ƙarya suke yi, hum mutawakkilun, tawakkalin ƙarya suke yi. Ai mai tawakkali ga Allah shine wanda zai je ya tona ƙasa, ya sa hatsi, ya bunne, ya sa iri ya bunne, ya yi tawakkali ga Allah, Allah zai tsirar masa da wannan tsiron. Sannan ya yi noma, ya yi tawakkali ga Allah, Allah ne zai girmar masa da amfanin har ya yi ‘ya'ya. Kaga shine tawakkali, ka je ka kama sana'a, Allah ne zai koro maka kwastomomi. Abinda baka tamani ka waye gari ka je ka kasa, ka yi tawakkali ga Allah, sai Allah ya kawo maka. Amma baka yi ta, baka kasa ba, baka bi hanyoyin da ake samu ba, ka ce wai ka yi tawakkali ga Allah, Allah zai kawo maka arziki. Sai na Umar ya ce ai sama ba ta ruwan zinari ko azurfa. Tunda ake a tarihin duniya sama bata taɓa yin ruwan kuɗi ba, kuma ba za a fara a kanka ba. To himman ka ya zama neman halal don ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa iyalanka asiri, har ma ka taimaki wani ma. Ƙila ya zama sababin tafiyanka aljanna ma, domin kana yi ne domin neman rufin asiri, ba don alfahari ba. Amma kawai buri a ƙwaƙwalwa na zan yi arziki, zan yi kaza, wannan kana ɓata wa kanka lokaci. Wa ma talabul ma'ishati bitamanni, walakin alqi dalwaka fi dila'i, taji'ka bi mil'iha yawman fa yawman, taji'ka bi ham'atin wa qalili ma'i.
Ba neman arziki da buri kawai, zan yi kaza, ai mu ne kaza. Ka jefa guganka cikin guguna. Ba kowa yana fita ya nema ba, kai ma fita. Wata ran gugan sai ta zo maka da ruwa, sai ka je ka samu. Wata ran kuma ta zo maka tabo da tabo da ruwa ɗan kaɗan. Wata ran ka sha wahala ka samu ɗan kaɗan, wata ran baka sha wahala sosai ba sai ka samu. Haka rayuwar take. Kuma ko da ka je baka samu ba ma dai, ai ka bi umarnin Ubangiji ta'ala. Ka je ka nema, ka riƙo da sababi, wannan izza ne a wurinka. Ko da wani zai taimake ka ma, ai zai duba ya gani kana da sana'a ko baka da shi. Duk mutumin da yake da sana'a an fi marmarin taimaka masa. An san yana nema, Allah ne bai bashi ba. Amma wanda bai da shi kuma dama ce ma zaune, kana zaune kawai mutum ya je sha wahala kuma wai kana son ya baka. To shi zama yayi, shi ma ba zama ya samu ba. To kaga sai ka dogara ga Allah. Cin halal yana da alaka da addininka, yana da alaka da karɓan ibadanka. Ya ladina amanu kulu min at-tayyibati, ya ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ci daga halal, daga abin da muka azurta ku da shi, banda haramun. Mai sana'a ko shine mai iya cin halal. Sannan ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzanni, ku ci halal kuma ku yi aiki na gari. Kenan aikinka baya karbuwa sai idan kana cin halal. In kana cin halal, addinin ka zai yi kyau. To ka sarrafa himmanka a wajen neman halal. Bayan ka sarrafa himmanka wajen neman ilimi, fahimtan addini da ƙoƙarin gano inda gaskiyan take, to kuma yaya zan yi na rayu? Kuma wannan ita ma lalura ne wajen sana'anka, wajen aikinka, wajen kasuwancinka, shi ma ka yi himma, ka yi ƙoƙari kaga ka samu na halal ɗinka, sai ka samu rufin asiri, addinin ka ya tafi daidai, rayuwarka kuma ta tafi yadda ake so. In Allah ya kaddara maka mai arziki, kaga ya haɗa maka duka biyu kenan. Ma ahsana dina wa dunya idza ijtama'a wa aqbaha al-kufra wal iflasa lirajuli. Sai abu ya zama abun sha'awa ga duniya ga addini. In ko ɗayan ma ka samu, addinin ka da kyau, kana cin halal ɗinka, ai duniyan ba dawwama za a yi ba, akwai lahira. Lahiran ita ce gida na dawwama. Kaga sai ka samu lahiran, ka kuɓutar da addinin ka, ka kuɓuta daga azabar Allah. Ubangiji ta'ala ya kara mana imani da tsoron Allah. Lokaci yayi, misalai da nake son na kawo ban kawo duka ba, amma wa'annan ma sun isa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.